الدرر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لك الحمد يا ربي على كل نعمة مننت بها ما كنت قط لها أهلا، وما زدت تقصيرا تزيد تفضلا، كأني بالتقصير أستوجب الفضل. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, sarki mai kowa mai komai mai cikakken iko, wanda ya ba mu iko da dama na ci gaba da wannan karatu mai albarka na littafin Maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam, Maulana Shehul Hajji Ibrahim allazi la yazalu fi jamali jalali maulahu yahim. Littafi mai cikin albarka wanda yake ƙara shawwaƙar da mu ya zuwa ga soyayya na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bi kulli lisanin wa janani. Muna gode masa, muna gode masa akan ni'imarsa wanda yake ba su da iyaka. Alhamdulillah, a Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da jawabi akan yana ƙoƙarin ya bayyana mana matsayi da fifiko da bambanci da yake tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawa. A ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda wani mai waƙe yake faɗi ne cewa Muhammadun jama'a fihi maftarak salla alaihi Allahu ma la alfalak, cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuke ganin sa, jama'a fihi maftarak, dukkan abin da ya rarraba a cikin annabawa. Idan da wani annabi yana da haƙuri ne, wannan yana da ilimi ne, wannan ya keɓanta ta fanni kaza ne, wannan ya fi rinjaya ta ɓarayi kaza ne, to shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam Allah ya tara masa dukkan abin da ya tara wa waɗancan annabawa. In wancan annabi yana da kaza amma bai da kaza, wannan yana da kaza bai da amma bai da kaza, to shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da kaza kuma yana da kaza, komai ya tattara a cikinsa sallallahu alaihi wasallam. A shi yasa al-Imam al-Busairi rahmatullahi ta'ala alaihi yake faɗa mana cewa wato ayoyin annabawa gabaki ɗaya sun zo kuma sun dirsashe sun tafi, amma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan, ayatuhu baqiyatun mustamirratun ila an yarsallahu al-ardu wa man alaiha, ya wato abadal abidin, har abadan abada. A shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ayoyinsa da darajarsa suna nan, babu yankewa, babu kuma karewa. A Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu a wannan gaba ya ci gaba da cewa a nabda'u bil farqi baina maqamihi wa maqamil khalil. الخليل مقامه أن طمع في المغفرة بقوله: والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. والحبيب مقامه في ذلك: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. والخليل مقامه الطلب، قال: ولا تخزني يوم يبعثون. وأوطي الحبيب من غير طلب يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. والخليل قال: واجعل لي لسان. والحبيب: ورفعنا لك ذكرك. والخليل: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. والحبيب: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. والخليل قال: حسبي الله. والحبيب: يا أيها النبي حسبك الله. والخليل قال: إني ذاهب إلى ربي سيهدين. والحبيب: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا، إلى غير ذلك. Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fara jawabi akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi da kakansa annabin Allah Ibrahim kenan, wanda yake shi Annabi Ibrahim bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani mai darajarsa a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake bin masa a daraja Annabi Ibrahim. Bayan Annabi Ibrahim sai annabin Allah Musa, bayan Annabi Musa sai annabin Allah Isa. Na'am. To bayan Annabi Ibrahim sai annabin Allah Nuhu, bayan Nuhu sai Musa, bayan Musa sai Isa. To haka al'amari yake. To sai radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana cewa a nabda'u, za mu fara, bil farqi, da rarrabewa, baina maqamihi, tsakanin matsayin manzon.